Labari da ɗumi-ɗuminsa: a daren jiya ƙarfe 11 na dare, ƙasar Iran ta yi nasarar kai mummunan harin da ta ce za ta kai da ba a taɓa kaiwa ba, wanda duniya za ta tuna da wannan harin. Ta kai a birnin Tel Aviv, hankalin mutane sun tashi, 'yan ƙasa suna guduwa da ƙafafuwansu, suna bin hanya zuwa ƙasan Jordan, suna so su hau su tsallake tekun Jordan zuwa ƙasan Egypt. Da mata da yara da manya duk suna tserewa suna gudu saboda sun ga mummunan harin da ba su taɓa kaiwa ba, ba a taɓa kai musu ba a daren jiya. A bisani su ma ƙasan Yahudawa, ƙasan Isra'ila, sun yi yunƙurin harba babban makamin missile na hypersonic missile zuwa ƙasan Iran. Amma abin da ya bada mamaki, makamin sanda ya tashi sai ya dawo ƙasa, sai ya musu babban ɓarna. Hankalinsu ya kashe musu mutane, ya rusa musu gidaje. Makami ne suka harba shi kuma sai makamin ya dawo. Allahu Akbar! Wannan ai wannan girman Allah ne, Allah ne kawai ya yi wannan abun. Wallahi jiya makamin ya tashi sama kuma sai ya dawo, sai ya rusa musu gidaje, ya kashe musu mutane. To wannan Allah ne, daga Allah ne kawai, ba wani ba ne, daga Allah ne. Sannan kuma a bisani, kamar yadda na gaya muku, shi Donald Trump yana amfani da propaganda ne, yana amfani da yaɗa jita-jita sai ya gama da ku a doron ƙasa. Kamar a daren jiya ya ce sun kama sararin samaniyan ƙasan Iran, da Iran kawai ta miƙa wuya, in ba haka ba za su gama da kowa da kowa da ke birnin Tehran. Amma abin da ya bada mamaki, Iran ma ba su san yana yi ba. Iran sun ce sun sa a kowane wuri a birnin Tehran, babban birnin su, sun sa air defense system, wato makami mai tare duk wani makamin da ya shigo ƙasansu, ya gano inda yake kuma ya tare shi, ya bugo shi zuwa ƙasa. Ba wani duk makamin da ƙasan Isra'il suka harba zuwa ƙasan Iran, babban birnin Tehran, ba su yi nasara ba, duk an bugo shi. Jiya gidan rediyon da gidan TV ƙasan Iran sun nuna cewa duk an haɓako shi, sun bugo shi. Allahu Akbar! Allah yana ba nasara wa ƙasan Iran. Suna cin nasara a wannan yaƙi. Sai dai kawai gidan TV, gidan rediyo na ƙasan Israel ba sa nuna abin da yake faruwa ne a ƙasashensu. Shugaban ƙasan Benjamin Netanyahu ya ce duk wani gidan TV ko gidan rediyo da ya nuna abubuwan da yake faruwa, hare-haren da ƙasar Iran take kai musu, za a kulle wannan gidan. So ya hana 'yan jaridu zuwa gun, ya hana gidan TV ɗaukan abubuwan da yake faruwa, yana ɓoyewa ne. Amma a zahirin gaskiya an kashe masa mutane fiye da 1,000, mutanen da suka jikkata sun fi 500. Sannan kuma 'yan ƙasa, sauran 'yan ƙasa sun fara zuwa gun manya-manyan sojoji suna tambayoyinsu me yasa suka jawo faɗa tsakaninsu da Iran. Yanzu gashi hankalinsu ya tashi, gashi sun rasa dukiyansu, gashi yanzu ba mai, mai yayi ƙaranci a ƙasan. Abun mamaki, mai yayi ƙaranci saboda Iran ta yi targeting ɗin matatan mai na ƙasan na birnin Haifa, wani birni ne a ƙasan Israel, sun yi kaca-kaca da shi. So wannan ya sa babu mai, ƙaranci mai yayi ƙaranci a wannan ƙasan Israel ɗin. So mutane da yawa ba su da mai ma da za su yi amfani da motocinsu su gudu. So 'yan ƙasa hankalinsu ya tashi, wanda suke cikin ƙasan hankalinsu ya tashi. Saura suna yunƙurin su fita zuwa ƙasan, 'yan sojoji sun hana su fita. Saura kuma sun yi yunƙuri sun fita da ƙafafuwansu, sun gudu, sun je sun bi ta kogin Jordan. That is, ta hanyar suna Jordan za su shiga ƙasan Jordan, daga ƙasan Jordan suna so su gudu ƙasan Egypt saboda fitina ya yi fitina. Jiya Iran ta harba manya-manyan makamansu na hypersonic missile, wato a turanci ana kiranta hypersonic missile, da kuma yaren ƙasan Farisa ana kiran shi Fatatu. A Hausa ana kiran shi makami mai linzami. Kuma abin da ya bada mamaki jiya, ƙasar Iran sun yi amfani da accuracy, wato sun harba zuwa inda suke so wannan makamin ya isa, kuma makamin ya isa. Tambaya a nan shine, me yasa ƙasan America da ƙasan Iran hankalinsu ya fi tashi Iran kar ta mallaki makamin nukiliya? Zan gaya muku dalili. Lokacin da George Bush, baban W. Bush, Lokacin yake mulki, a 90s yake mulki. CIA na America sun yi bincike, suka gano cewa ƙasa masu hatsari a duniya wanda za su zama suna irin su axis, tsibirin tashin hankali, that is axis of evil, suna irin wannan ƙasan Syria da Iraq da Iran. Wayannan ƙasan shine ƙasan da suke tunanin cewa za su zama musu barazana a duniya. To ya rubuta ya ajiye, ya ce duk wani gwamnati ba shi ma idan ya zo ya tabbatar cewa wayannan ƙasa guda ukun nan sun gama da su a doron ƙasa. Idan ba haka ba, za su zama musu barazana wa duniya, kuma za su zama barazana wa Israel da su America a duniya. So sun gama da Syria, sun juyin mulki wa Assad, sun kawo wanda suke so. Sun gama da Iraq. Iraq kuma yadda suka gama da shi, sun yi amfani da shi a 19 1941, suka yi amfani 1941 suka kawo Saddam Hussein. A cikin 1941 ko 1998 ne ko 1982, something like that, suka kawo Saddam Hussein. Saddam Hussein suka ba shi kuɗi, suka siya mishi makamai, suka tabbatar sun kawo mishi ƙarfin soja, wanda wannan kuɗin ya kai 40 billion US dollars suka kawo mishi. Ya zama na cewa Saddam Hussein yana da ƙarfin makamin da zai iya yaƙan kowane ƙasa. Suka ba shi dama a 1992 ya yaƙi ƙasan Iran. Bayan ya yaƙi ƙasan Iran, ya kashe mutanen ƙasan Iran. A lokacin wannan malamin da kuke tunani, Ayatollah Ali Khamenei, na lokacin yana gidan soja, lokacin soja ne shi. Suka yaƙe, suka ci nasara. Ba su ƙasar Amerika da suka sa shi ya yaƙi ƙasar Iran. Bayan ya kashe mutanen ƙasar Iran, a lokacin kuma Iran suka yi ƙoƙarin suka tura matasansu su je su koyi yadda ake ƙera makami, yadda ake samun ilimin technology da science. Suka tura su ƙasar Rasha, suka je suka koyi ilimi, suka dawo suka fara ƙere-ƙere. To sannan kuma ka san su CIA a kowane shekara suna da annual report. Annual report ɗin shine suna bincike wani ƙasa ne zai zama musu barazana, wanne ne zai musu biyayya, wanne ne kuma zai zama musu barazana. To sai suka gano cewa wannan Saddam Hussein da suka azurta shi da makami zai zama musu barazana a duniya, because akwai wani shugaban da aka yi a ƙasar Egypt, ana kiran shi Jamal Abdul Nasir. Jamal Abdul Nasir yana da aƙida na Pan Arabic. Pan Arabic shine haɗa kan ƙasar Larabawa, kuma yana da aƙidan bashi da tsoro, kamar yadda Gaddafi yake da Pan Africanism, yana haɗa kan ƙasar Afirka. To sai suka gano cewa Saddam Hussein zai zo ya yaƙe su, kuma bayan sun ba shi makami. To sai suka yi amfani da psychology, suka yi amfani da ilimin ɗan adam, sai suka ce ya yaƙi ƙasan Kuwait. Kuwait kuma wani tsibiri ne da ke Iran a wancan lokacin. A 1992 sai ya yaƙi ƙasan Kuwait. Bayan ya je yana yaƙan ƙasan Kuwait, sun san cewa mutum ne wanda yake tsatstsauran ra'ayi. Suna so su yi amfani da shi kuma su yaƙe shi. Da suka je sai suka zo suka zuga Larabawa, suka ce musu ya zo yana kashe Larabawa 'yan uwanku. Sai Larabawa suka taimake su da kuɗi da makamai da sojoji, suka yaƙe shi, suka ci nasara a kan shi, sai ya bar ƙasan Kuwait. Bayan ya dawo kuma suka zo suka ce masa shi ɗan ta'adda ne, don haka ya kamata yana kashe mutanensa. Bayan su suka sa shi ya kashe mutanen shi, ya zo suka yaƙe shi, suka kashe shi ranar sallah da shi da yaransa gaba ɗaya. To abin da Amurka suke kenan. To sun gano cewa wannan ƙasan Iran a yanzu za su iya ƙera makamin nukiliya, kamar yadda bincike ya nuna ma fa ana cewa Iran za ta ƙera makamin nukiliya, bata da nukiliya already fa. A sirrance Iran suna da makamin nukiliya, ba su bayyana ba ne a duniya. An ce akwai lokacin da za su zo su bayyana cewa su fa makamin nukiliya nan da ake zargin su cewa za su ƙera. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, ku danna mana YouTube channel namu. Makamin nukiliya nan da ake cewa za su ƙera, za su ƙera, za su ƙera, su fa suna da makamin fa. Mutane suna tunanin cewa kamar ba su da shi, suna nan, an ce sun ɓoye ne, amma ba sa so su bayyana shi. Kamar yadda na gaya muku, ƙasan ƙalilan ƙasa kaɗan ne, duk ƙasan da yake da makamin nukiliya to ba a sa masa ido, ba a shirin yaƙarsa, saboda ana tsoron cewa idan ya harba wannan makamin nukiliyan zai zama barazana ga duniya. Iska zai zama, in ka shaƙi iska za ka mutu, ruwa zai gurɓace, mutane za su mutu, za ka kamu da cututtukan kansa, kidney problem da sauran abubuwa da yawa. Shi yasa gaba ɗaya duniya ba ta iya fuskantar Kim Jong Un, saboda Kim Jong Un ya zama barazana wa duniya. Ku yi subscribing na YouTube.